Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 50. Mu ga maganin to. Cewar Amma da ta yi maganar idonta na kan shatin kwalin maganin da ke cikin rigar Hilwa. Amma duk ta matsu ta ga maganin wane iri ne, in ma na cin abincin ne wanne ne, ya dace da ita ko bai dace da ita ba. Jikin Hilwa ya ɗauki wani irin mugun rawa, jin Amma ta ce ta ba ta maganin ta gani. Hannu ta kai ta ƙara riƙe maganin da ke cikin ƙirjinta, still jikinta na rawa. Kai ka ce ƙarya ta yi aka ɗago ta. Amma da Salwa suka bi ta da ido, musamman Ammi. Kallonta take yi haɗi da nazartar ta. Jikinta ya ba ta maganin ba na cin abinci ba ne, sai dai ko in na wani abun ne. Gani take yi Hilwa na ɓoye mata wani abu ne. "Ba ni maganin in gani mana," Amma ta ƙara maimaitawa haɗi da ƙara miƙo hannunta dab da Hilwa. Hilwa ta girgiza mata kai, fuskarta duk a firgice, kamar wacce take shirin yin kuka ma, ko in ce ma so take yi ta fashe da kuka. Amma ta zuba mata ido sosai, ganin ta firgice da yawa ya sa ta ƙyale ta. Ta dawo da dubanta ga Salwa ta ce, "Ke ba ki karanta maganin ba ne? Ko dai makarantar zuwanta kawai kike yi ne ba amfani?" Amma ta ƙarashe maganar tana wa Salma kallon up and down. Salwa ta yi ƙasa da kanta jiki na rawa ta fara magana cikin sanyin murya. "Ina sauri ne Amma, ko da na siya maganin a famasi ban tsaya karantawa ba." Hajiya Maryam ta dawo da dubanta kan Hilwa, wadda ke ta ƙara matse ledar maganin a cikin rigarta. Sai ɗagowa Ammi ta yi ta kalli Hilwa, yayin da kanta ke ƙasa. Duk ta bi ta firgice sai faman ƙyaƙƙyafta idanuwanta da ke ƙasa take yi. Da gani ko ba a gaya wa Amma ba ta san a firgice yarinyar take. Nan take zuciyarta ta bata, to ko dai ƙwayar da Salwa ta siyo mata ta maye ce. Sai ta dawo da ƙwayar idonta kan Salwa, wacce nata ƙwayar idon ke kan Hilwa. "A wane famasi kika siyo maganin?" Amma ta jefo wa Salwa tambayar. Salwa ta dawo da idanuwanta ga uwar tata. Cikin natsuwa ta ce, "A Dialogue Pharmacy ne." Ammi ta sauke ajiyar zuciya, ita ga zatonta ko ƙananun kemis ne ta siyo maganin. Yawanci wasu ba su tsaida gaskiya, suna saida ƙwayoyi marasa kyau. Amma Dialogue Pharmacy babban pharmacy ne da aka san da zaman shi a garin Kaduna. Nan da nan take hankalin Hajiya Maryam ya ɗan kwanta. Ta sauke ajiyar zuciya, sai kuma hankalin nata ya dawo ya koma kan Hilwa. A ɓangaren Ab'ilal, the more yake tunaninta the more yake jin tsanarta sosai fiye da a da ga ranshi. A yanzu hatta da kanshi ma ya tsana, saboda shishshigin da kanshi ya yi mugun ganin breast ɗinta ya burge shi. Ko don bai taɓa ganin mai kyau ba ne irin nata oho, amma fa bai bar tsanarta ba har abada. Hakan ma sai ya ƙara masa tsanarta fiye da a da. Duk ya bi ya lalace a kan wannan karuwar, abin da ya fi komi baƙanta masa rai. Rayuwar shi duk ta jagule masa. A yau kawai ya yi tunanin ya bar garin ya koma Kano, ko zai samu sassauci. Don ko tunawa ya yi da karuwar a gidan shi ma kuma yana gidan, sai ya ji ya ƙara tsanar kansa da ita kanta ma baki ɗaya. Tun da ya yi sallar asubahi ya yi wanka ya shirya cikin manyan kayansa kamar kullum. Ya sha hularsa ta zallar saƙar hannu na 'yan Maiduguri, ya buga kyau har ya gaji da kyau. Ta ko'ina fa guy ɗin ya haɗu. Ɗanyen yadi ne a jikinsa mai mugun laushi. Ya feshe jikinsa da turare, ya ɗaura danƙareren agogonsa a tsintsiyar hannunsa. Takalminsa ya zura. Ƙarfe 7 da minti 1 ya fito daga side ɗinsa hannunsa riƙe da wayoyinsa guda uku. Sauran na cikin motarsa tun ranar da ya zo ya bar su can a motar. Sai car key ɗinsa a ɗayan side hand ɗin nashi. Tafiya yake yi kamar ba ya son tafiyar. Kai ko a tafiyarsa za ka san cewa isasshe ne shi, mai ji da zallar izza da tsantsar tsagwaron mulki. Tafe yake kansa na ƙasa kamar mai nazarin wasu abubuwa, don ko tsabar miskilanci ne. Ya yi wani irin haske irin na hutu, sai ma yake nema ya fita daga black ya koma chocolate colour light. A wani guri ma za a iya kiran shi da mai hasken fata. Kawai zallar hutu ne da kuma ramar da ya yi wacce ta ƙara masa kyau. Dukkanin zatinsa da haibarsa sun bayyana. Kallo ɗaya za ka masa ka tabbatar shi ɗin mai kyau ne. Ganin fitowar shi ya sa ma'aikatan gidan suka shiga hayyacinsu, duk da ba musu wani muguntar yake yi ba, amma su tsoron shi suke ji kamar maciji da ɗan adam. Da sun gan shi sai jikinsu ya hau rawa, duk sai su nutsu. A guje suka ƙaraso suka zube ƙasa, suka shiga zabgo masa gaisuwa cikin ladabi. Bai san ma suna yi ba balle ya amsa. Shi dai duk ya ƙagu ya bar garin ya huta da muguwar garin nan da ba ta da daɗin yau balle na gobe, sai ma muguwar azaba da takaici da ke cikin garin, ya faɗi a ranshi ba tare da ya amsa wa ko ɗayansu gaisuwarsa ba. Ya nufa side ɗin Amma da ɗan hanzari saboda ba ya so ya ƙara minti 5 ma a garin Kaduna. Ya buɗe handle ɗin shigowa falon ya danno kai. Suka yi kicibis da Amma tana Shirin ficewa aikinta, tana da mara lafiyar da take so ta duba ne, shi ya sa take ta ɗan sauri-sauri ta bar gidan. Ido Ab'ilal ya bi ta da shi, ita ma ta bi shi da idon. Sanye take da doguwar rigar abaya baƙa, ta matuƙar amshe ta ainun. Idanuwanta sanye da siririn gilashinta. Risinawa Ab'ilal ya yi ya miƙa mata gaisuwa. Ammu ta amsa babu yabo babu fallasa, sai aikin ƙarewa Ab'ilal ɗin kallo take yi. "Zan koma Kano ne Ammi." Gogon ya yi maganar a yangance kamar ba ya son yin magana. Ammu ta bi shi da wani kallon up and down da yatsuna fuska ta gyara siririn gilashin idonta ta yacce za ta kalli mara kunyar da kyau ta ce, "Ai ban ma fara maka sabuwar tarbiyyar ba balle in gama, har ma ka yi tunanin komawa garin Kano. Tukunna ka je ka sake sabon zama a Kaduna, tunda kai ba ka da kunya balle a sa ran samun tarbiyya a tattare da kai. So ƙwara in nema maka ɗaya da kaina, wato tarbiyya." Ammu na gama faɗar hakan ta juya ta fice a falon, cikin halin ko-in-kula. A matuƙar hasale saboda kalaman nata Ab'ilal ya biyo bayanta zuciya fal takaici. A zuciyarsa ya ce, "In na zauna a nan ko me zan yi oho." A tare suka fito compound ɗin gidan, Ammu na gaba yana bin ta a baya, har suka iso bakin motar Ammi. "Ammi, ni fa ina da tarbiyyata, inda a ce ban da shi ai da yanzu na saki yarinyar nan da kika manna min, tunda ni dai ba ni na ce na gani ina so ba, ke kika gani kika ce kina so." Ab'ilal ya yi maganar da muryarsa ta marasa kunya. Ammi da ke ƙoƙarin buɗe handle ɗin motar ta, ta fasa ta juyo ta fuskance shi ta gallara masa harara, ta taɓa baki kana ta ce, "In ka sake ta ai kanka ka yi mawa." Ab'ilal ya taɓa baki ya ɗaga kafaɗa alamar ko a jikinsa. Kana ya ce, "To in sake ta tunda kaina na yi mawa kawai." Ammu ta haɗa rai ta sha mar kai ka ce bata taɓa dariya ba ta ce, "Kai ka fara, ai ko tsirara kake zagaye garin Katsina ka yi kaɗan." Ta ƙarashe maganar cikin isa da zallar ƙasaita. Ab'ilal ya sassauta murya don shi so yake yi su rabu lafiya kuma ta bar shi ya tafi salin alin, ba wai ya hasala ta ba, ya tafi da ɓacin ranta ya shiga damuwa. "Hajiya, ni dai ba wannan ba please, so nake yi in tafi don Allah, ina da abubuwan da zan yi da yawa ne." Ya yi maganar haɗi da maraicewa, shi ga zaton shi Amma za ta tausaya masa, sai ya ga ma ta ƙara haɗa rai babu alamar tausayi a kan fuskarta. Ta fara magana cikin masifa. "Allah ya sa duka ayyukan Najeriya kai ke yin su a garin Kano. Ba za ka bar garin nan ba, ka ji na gaya maka." Ab'ilal ya ƙara maraicewa kamar mai shirin yin kuka, amma fa ƙasan zuciyarsa takaici ne fal, haɗi da ɗimbin tsanar karuwar nan. Ya san duk don ita ne Amma ke wulaƙanta sa a garin Kaduna. Ya ce, "Why please Auwal Hoof?" Amma ta sake haɗa rai haɗi da nuna shi da yatsa a hasale. "Ba ka ce kai ba ka jin magana ba, ba ka san mutuncina ba, to ni na san mutuncin kaina." Ab'ilal ya zuba mata ido. Shi fa duk maganganun nan da take yi bai san dalilinsa ba. A zatonsa ai ya mata biyayya, to meye na jifansa da wannan kalaman? "Me na yi to?" Ya tambayi Ammi. Ta yi masa kallon rainin hankali kana ta ce, "Au baka ma san me ka yi ba kenan." Ab'ilal ya ɗaga mata kai alamar i, babu alamar tsoro bare kunya a kan fuskar shi. A yanayin yadda ya ɗaga wa Amma kai kawai ya isa ya tabbatar mata da yaron nan nata tantirin mara kunya ne. Girgiza kai kawai ta yi zuciya fal takaicin rashin kunyar yaron nan. Ko yayyinta a fam ɗinta ba sa mayar mata da magana, amma shi suke musayar yawu da ita, ba alamar tsoro bare kunya. "Ok, je ka, in ka tuna ne ka yi, sai ka zo mu yi magana, in ya so ka fara shirin tafiya Kano." Ta kai hannu ta buɗe murfin motar ya riƙe mata ɗayan hannun, ta ƙwace hannun nata daga cikin nasa, haɗi da juyowa fuska babu alamar wasa. Maraicewa ya ƙara yi kamar zai tsuguna mata ya ce, "Auwal Hoof please, ki gaya min mana don Allah me na miki please." Ya ƙarashe maganar haɗi da kamo mata hannu again, sai ya ɗan bata tausayi. Sai yanzu ta tabbatar da so yake yi ya bar garin da gaske. Da ta gan shi da shiri ta sha wasa ne. Sai yanzu ta yarda da so yake yi ya bar garin bilhaƙƙi da gaskiya. "Ina bireziya da fan da ƙananan kayan da na ce ka siya wa matarka?" Amma ta jefo masa tambayar. Sakin hannunta ya yi saboda takaicin cewa da ta yi wai matar shi. A duniya ya tsani kalmar nan da Amma ke siffanta shi da ita, wai a ce karuwa matar shi. Wannan zub da mutuncin da ba don Amma ke masa ba da tuni ya watsa mutum ko ma wane ne, don dai ita bai da yacce zai yi da ita ne. Allah ya sani ba zan sai wannan kayan iskancin ba, ni ba ɗan iska ba ne. Sannan gaskiya Amma zan faɗa miki wani abu. Please and please, ni gaskiya ki bar siffanta ni da karuwar mace, tunda ni ba karuwar namiji ba ne.
Ya yi maganar murya babu alamar wasa. Amma ta zuba masa ido baki sakaka har ya gama maganganunsa na banza. A ganinta ya dire, ta ƙara haɗa rai saboda kalmar karuwa da ya jefi Hilwa da ita, ta matuƙar ɓata mata rai ainun. Gyara tsayuwarta ta yi ta ce, fuska babu alamar wasa, yayin da ƙwayar idonta ke kan Ab Ilan, ta fara magana a matuƙar hasale. "Dan dangin ubanka ba za ka bar garin nan ba, ka ma ƙara wa kanka laifi ne. In har ba za ka zama mai tarbiyya ba da sanin abin da zai fito daga bakinka ba, ba za ka taɓa barin garin nan ba, saboda ba ka da tarbiyya. In har ka isa ka bar garin nan Muhammadu, ka ga yacce zan yi da kai a garin nan wallahi." Tana gama faɗar hakan ta ce, "Ga garin nan." Tana gama faɗar hakan ta shige motarta ta bar shi nan ya bi ta da ido, zuciya fal takaici. Yana gani ta ja motarta ta fice a gidan. Ji yake yi kamar ya shiga tashi motar ya bar gidan. Amma bai isa ba, ya san zai taro Mat ɗin da bai da gola ne. Dole ta sa shi juyawa ya nufi side ɗinsa, ya zuba wa side ɗinta ido. Har side ɗinta ma ji ya yi a ranshi ya ƙara tsanarsa. To.